Ƙawata, ya aka yi?
Ƙawata, ina cikin damuwa, ina cikin tashin hankali.
Me yake damun ki?
Wallahi ciki ne da ni. Na shiga uku.
Ciki? Tarƙash.
Kin ga, dan Allah kar ki gaya min abin da ya fi tunanina. Kawai ni shawarar nake so. Ɗauke to shikenan. Sai mun yi magana.
Hello? Ciki. Cabɗejo. Sai ki je ki ta cikinki.
Fatima. Fatima.
Na'am.
Tashi, ina so za mu yi magana ne.
Magana yanzu kuma?
Ina so ki faɗa min abin da yake daminki. Saboda na lura da cewa tun da muka je asibiti Dr. Ummul Khair ta ce kina da ciki. Naga tashin hankali da damuwa a fuskarki. Shi ne nake so ki faɗa min. Cikin ne ba kya so ko kuma haihuwa tare da ni ne ba kya fata?
To me yasa ka faɗa haka, Umar?
Me yasa ba zan faɗa ba? Bayan na gani a zahiri.
Amma bai kamata ka zargi haka a ranka ba. Saboda ina son ka kuma bana fatan rabuwa da kai. Kawai
Kawai ke me?
Kawai dai ina jin tsoron kada na samu matsala da karatuna. Kaga yau har missing test na yi saboda bani da lafiya.
Kai. Fatima. Ke har kullum na lura da cewa tunaninki baya nisa. Gajeren tunani ne da ke. To yanzu kuma idan rashin lafiya ne haka kawai Allah ya ɗauka ya ɗora miki, sai ki ce me? Na gaya miki Fatima, dukkanin abin da Allah ya kaddara wa bawa, babu makawa sai ya faru da shi. Ki ɗauki wannan cikin ya zama abin alfahari a wurinki. Ki ɗauka cewa za ki iya yin karatu ko da laulayi ko babu laulayi. Kada ki bari shaiɗan ya shiga cikin zuciyarki saka miki wani abu akan wannan cikin. Ina alfahari da wannan ciki, kuma ina fatan ya zo duniya lafiya. Babu abin da nake so in gani irin ɗana a gabana yanzu.
Shikenan, na haƙura. Amma gaskiya ina jin tsoron kada na yi asarar karatuna.
Ba za ki yi asarar karatunki ba. Ki sa addu'a a gabanki kuma ki kula da kanki. Ni ma zan taya ki da addu'a kuma zan taya ki kula da kanki.
Amma
Kar ki ƙara cewa komai don Allah. Bari in ɗauko miki maganin ki in ba ki sha.
Na kwana yaya. Wallahi da na ji motsi na maza ta anti ce. Na ga yau weekend.
Zo nan Zainab. Me yasa ke kullum baki da aiki? Sai dai ƙoƙarin ki kullum kike kin haɗa ni faɗa da Hajiya.
Ni kuma yaya me na yi?
In kika ce za ki min musu zan ɓata miki rai a nan. Zan faffasa miki jikinki wallahi. Mara mutunci kawai sakarya. Kamata ya ce kina ƙaunar Fatima kamar yadda take ƙaunar ki. Ba ta magana akan kowa sai ke kullum Zainab. Amma ke tunanin ki kullum ya zaki ki haɗa ni rigima da Hajiya.
Don Allah ya kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Ke mace ce, wata rana ke ma aure zaki. Bai kamata ki ɗauki wannan mummuna aƙida ki sa a cikin zuciyarki ba. Jibe ki sai girma ki ko sakandare kin kasa gamawa.
Ya haƙuri don Allah.
Ya dai fiye miki alkhairi. Sannan ki shirya.
Idan na fito zan fita wajen aiki, zan sauke ki a gida. Ba za ki bani guri da Allah.
Kai dai ka sani ka ji da shi kullum kana ƙarƙashin mace kamar gaba ɗaya ka koma wani bawanta. Kai!
Wa alaikum salam. Zainab?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya? Umar? Ke? Zo nan ba shuri. Lafiya ka dawo mana da yarinya da sassafe haka?
A'a, wallahi Hajiya, kawai na ga wai saura sati ɗaya ne su koma makaranta, shi na ce.
Ba wani nan ina maka magana yarinya kana wani saura sati ɗaya su koma makaranta. Ko ana gobe za ta koma makaranta ba haka kake dawowa da ita ba? Kai dai kawai. Ka ji haushi ne kawai dan na ce maka mijinta ce. Kai kuma ba ka so ka ga wainar da za a toya a idonta. Shi ne dai kawai.
Ba haka ba ne Hajiya, kawai kin ga ɗan wankin kayanta da ɗan shopping ɗin abin da ta yi na makaranta.
Amma dai ka ji kunya Umar. Wallahi sai na ɗau mataki dole ne a kanka da matarka.
Ki haƙuri Hajiya.
Da Allah ka tashi ka fita ka bani wuri. Na ce ka tashi ka fita ka bani wuri ko?
Wallahi wuce zuciya.
Amin, amma wallahi ba zan yarda ba. Duk inda zan shiga sai na ƙwato ma ɗana ‘yanci. Ina dalili? Wannan wace irin musifa ce?
Hajiya, wallahi in kin ga abin da ke faruwa a gidan nan yanzu ya fi na da fa.
Na'am. To ga alama na gani?
Ta kai ga wai ya Umar wai har kwai yake soya mata. Ko dan aikin nan ma da take zuwa na weekend yanzu ma kwata kwata ma ta daina zuwa. Sai ni da ya raina ma ne sai ni zai sa a gaba ya dinga wani gaya magana yana cewa wani Fatima na ƙaunata ni ba na ƙaunata. Hajiya wallahi ki ɗauki mataki, idan ba haka ba wallahi tallahi mu ni da gidan ɗan uwana sai ya gagare ni. Ina ganin gaba ma ƙannan ta za ta kwaso ta aje a gida.
Ai bata isa ba.
A'a.
Ki kwantar da hankalinki. In Allah da zan ɗau mataki, kin ji ko?
Kai.
Ya jikin naki, Fatima?
Wallahi da sauƙi. Kun fito daga lecture ɗin?
Wai ke Fatima, wani magani za ki sha ki samu lafiya? Kin ga lectures ɗin nan ba ki zuwa, ba ki attending lectures. Ni fa ina tsoro kar wannan rashin lafiyar naki ya affecting karatu.
Wallahi na je asibiti har sau uku. An bani maganin amai amma har yanzu bai tsaya ba. Duk lokacin yin sa in yayi sai na yi. Da ƙarshe ma wurin doctor ɗin da muka je ya ce babu maganin laulayi, sai dai na je na ci gaba da haƙuri.
Cap dija. Ke yanzu Fatima to haka zaki ta zama kenan? Tsoro kuma? Ai ni ban ga abin tsoro ba tunda dai yin hakan zai taimaka ma ci gaban makarantanki. Ai bai kamata ko ki ji tsoro ba. Ai ke yanzu Fatima kina cikin tsakiyan kogin da ya cika da ruwa ne. Don haka yanzu duk inda mafita yake ya kamata a nemo ta.
Gaskiya ba zan yarda na rasa karatuna ba. Shekara 2.5 ina wahala, rana ɗaya kawai in yi asararsa.
Aikin gama ya riga ya gama, ai sai dai ki shi yasa tun farko nake ta nusar da ke akan wannan magana, amma kika kawar da kai. Yanzu kuma it's too late.
Gaskiya ina son na rabu da cikin nan.
Very good. Wannan ce hanya kaɗai da ta rage miki ki yadda ƙwallon mangwaro ki huta da flies.
To ai ni ma na daɗe ina wannan tunanin a cikin zuciyata, amma ina tsoro ta yanda zan furta miki wannan magana. Saboda menene? Tunda yanzu kin kawo maganar da kanki. Ai sai a taimaka a kawar da shi kawai.
Amma matsalar ai ban san ya za a yi in rabu da cikin ba ne.
Ba ki da matsala, kar ki damu. Wannan abu ne mai sauƙi. Akwai wani hospital da na taɓa raka ƙawata Rukayya aka je aka cire mata ciki. Za mu kai ki gurin aje a cire miki ba tare da kin wahala ba, cikin sauƙi za ki rabu da abin.
Amma ba kwa tunanin kamar za mu iya samun matsala da Umar?
A'a, ta ya za a yi ku samu matsala? Fatima, babu wata matsala tsakaninku. Kin fito kin ce kin tafi makaranta. Daga makaranta mun wuce an gama. Daga ƙarshe kawai sai ki kira shi ki ce cikinki cikinki. Daga ƙarshe kin maka ihu in ya shigo asibiti ki ce kin yi ɓari.
Wallahi tallahi ƙawata ina son ki saboda akwai kwakwalwar tunani mai zurfi. You are good to go.
A to, haka za a barta?
Amma fa kun san cewa duk inda zan je fa Umar yana sani.
Ta ya za a iya sani? Za ki gaya mishi mu daga makaranta za mu wuce, babu hurumin da zai san inda za mu je. Mu daga makaranta muna gamawa muka je aka yi miki abin da za a yi, ana gama kowa sai ta kama gabanta ta yi gidansu. Ba shi kenan ba?
Final. Kin huta.
Haba, kina abu kamar ba 'yar gari ba.
Ya haka? Put a smile.
Tambaye ta dai, ni wallahi ban ga wani abin ɗaga hankali a nan ba, kawai mu je a girgije shi.
Final.
Barka da asuba mijina.
Uwar biyu har an fito? To zo ki zauna mu gaisa da yaro na tukunna kafin ki tafi.
Sai ka ce wanda ya fito duniya? Ko ka san me za a haifa kake wannan maganar?
Ban damu da abin da zaki haifa ba, ko mace ko namiji duk ina so. Fata na Allah ya sauke ki lafiya kuma ya bani ɗa na gari.
To yanzu dai kun gama gaisa zan iya tafiya?
Ba mu gama gaisa ba amma ki tafi kar ki makara. In ya so idan kin dawo da daddare ma gaisa da shi sosai.
To, sai na dawo.
A dawo lafiya amma ki kula da kanki, ki kula da cikinki, kar ki ba shi wahala.
Kar ka damu. Hello? Na'am? Na ce gani ina babban gate. Da Allah ku yi sauri ku fito. Anya ko abin da nake shirin aikatawa ba kuskure ba ne ba kuwa? Don gaskiya Umar yana matuƙar son cikin nan sosai.
Fatima, tunanin me kike haka muna ta ƙwanƙwasa ƙofa baki ansa ba?
Wallahi gabana ne yake ta faɗuwa. Sannan kuma ina jin tausayin Umar. Don gaskiya yana matuƙar son cikin nan fa sosai.
Kin ga irin ta ba? Kin ji da bazila ai na gaya miki.
Fatima, Kar ki kashe rayuwarki akan kina son ki raya rayuwar Umar. Shi ma haka zai miki nan gaba. Ba zai zauna da ke ke ɗaya ba. Kina da damar da za ki ƙara haihuwa nan gaba. Amma kuma ba za ki gane ilimin hakan ba har sai kin yi ƙoƙarin barin abin da
To shikenan, ku shigo mu tafi.